الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وجميع الأنبياء والمرسلين، وبعد. ‘Yan uwa musulmi masu girma, masu daraja, wanda suka halarta a wannan bagire mai tarin albarka, a ƙofa gida mai albarka, a gaban mai albarka mai martaba Sarkin Katsinan Maradi, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Dukan yabo da godiya da jinjina da ban girma su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake mai rahma, wanda yake mai jin kai, wanda ya nuna mana wannan rana ta Laraba, wadda take 8 ga watan Ramadan. Hijira ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan 2, 2026 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala da ƙaddarawa shi da ƙarfin mulkin shi ya sake maido mu a wannan bagire mai tarin albarka don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. A jiya mun tsaya ƙarƙashin aya ta 266, wanda mun fara bayani a kanta, lokacin ya yi halin shi. To ina so alaramma ya ƙara tuna mana da ita, a yawaddu ahadukum. Bismillah, alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. بسم الله الرحمن الرحيم. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار، له فيها من كل الثمرات.
Na'am.
وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya buga mana misalai daban-daban, kamar misalin wanda suke ciyar da dukiyoyinsu saboda Allah, don neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Hakanan kuma suna da yaƙini a wajen Allah a cikin kawunansu cewa Allah shine zai maye masu gurbin abin da suka ciyar. To Allah ya kwatanta mana misalin su kamar misalin wani lambu ne, wanda wannan lambu yana a Jigawa, ruwan sama suka haɗo, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, suka zuba a cikin wannan lambun. Saboda irin kasancewa wurin wuri ne na ima, ga ruwan sama Allah ya sabka, sai wannan lambun ya ba da albarka linki biyu, ɗiyan itacen suka linku, in ji Allah. To haka ma duk wanda yake badawa don neman yarda Allah, Allah zai linka mai abin da ya ba da. To sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake mana wani misali, ya ce, ayawaddu ahdukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabi. Allah ya ce yanzu ɗayan ku zai so ya kasance yana da wata killa. Ita wannan killa killa ce wadda ke da kwai itace da yawa na dabino da itace da yawa na inabi. A cikin killai tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana a cikinta na ruwa na marmaro na ni'ima. A cikin killai sai Allah ya ce lahu fiha min kulli thamarat. A ciki Allah ya hore mai cikin killai dukkan dangin ɗiyan itacen da ake samu ko ake so a samu a cikin killai, Allah ya hore mai. Yana cikin wannan hali na ni'ima da jin daɗi da more marayuwa da Allah ya baya a cikin killai. Sai Allah ya ce wa asabahul kibar, shikenan sai girma ya zo mai, rauni ya zo. Ga rauni ya zo mai, ga ni'ima can baya wadda yake kwankwada, yake ɗiba, yake amfanuwa da ita. Sannan kuma walahu dhurriyyatun du'afa, yana da 'ya'ya wanda suke masu rauni. Shi rauni ya zo mai, bai iya kula da wannan killai. Ga 'ya'ya masu rauni ba su iya kula da wannan killai. Kuma sai ga wani abu ya biyo baya, shine Allah ya ce fa asabaha isarun fihi narun, sai wata guguwa wadda ɗauke da wuta ta samu wannan killai. Da ta samu wannan killai, fahtaraqat, sai killar gaba ɗaya ta toyi. Da killar ta toyi, to shine Allah yake buga mana misali. Sai Allah ce kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayat. Da irin wannan misalin ne Allah yake bayyana maku ayoyin shi, la'allakum tatafakkarun. Allah ya ce kun rinka yin tunani, inji Allah. Malamai sun ƙara ma juna ilimi, wai me Allah yake nufi da wannan misali? An samu daga Ibn Abbas, yarda Allah ta da tabbata gare shi, yake cewa hadha mathalun lirajulin ghaniyyin. Wannan misali ne na mutum wanda yake mawadaci. Allah ya hore mai kuɗi, Allah ya hore mai ni'ima, ya amalu bi ta'atillah. Da wannan dukiye, da wannan kuɗin da Allah yake bashi ko ya baya, sai yake aikin Allah da su. Tahiya tana tahiya, sai riya ta shigo. Summa ba'asa Allahu lahu shaytan, sai Allah ya aiko mai shaytan. Da Allah ya aiko mai shaytan, shaytan sai ya mai wasuwasi. Da ya mai wasuwasi, fa'amila bil ma'asi, sai ya koma yana aikin saban Allah. A cikin saban Allah da yake, fa ahlakahu Allah, sai Allah ya halakar da shi. Kaga farko yana cikin ni'ima, jin daɗi. Sanadiyya yana riya, sai Allah ya koshe ɗan ya mai wasuwasi, sai ya koma yana saban Allah. To shine sai Allah ya halakar da shi sanadiyya haka. Kamar yadda Allah ya halakar da wannan killa ta toyi. Shine ɗaya daga cikin misallan da malamai suke badawa kamar Ibn Abbas. Daga cikin irin misalan da malamai suke badawa, an ce kamar misalin mutum ne wanda ya tara dukiya mai yawa, ko kuma imtalaka alkhaira, ya mallaki wani dangin alkhairi wanda yake yi, thumma lam yuqaddim li nafsihi amalan yabqa ba'da mautihi, sannan bai yi wani aiki ba wanda zai ci riba shi bayan mutuwa. Allah ya hore mai komi, amma bai gina wani alkhairi ba da wannan dukiyar tashi da Allah ya bashi wanda zai ci gajiyar alkhairin bayan mutuwa. Fa idza jaa waqtil hajja, idan lokacin buƙatuwa ya zo, ba'dal maut, bayan mutuwa, wajada a'malahu, sai ya samu dukkan ayyukan da ya gaba ɗaya qad ihtaraqat, ayyukan gaba ɗaya sun toye. Allah ka tsare. Ayyukan shi gaba ɗaya sun toye. Saboda me yasa? Saboda bai yi wani abu wanda zai cin amfanin shi bayan mutuwa. Shi yasa da malamai suke cewa al-aqilu ya'mal lima ba'da al-maut. Duk mai hankali zai yi abin da zai cin gajiyar shi bayan mutuwa, ya dasa wani alkhairi wanda wannan alkhairin na san shi zai rinka isa gare ya ko da yana cikin kabari. Saboda wal umru mahma yamtaddu fa huwa qasir. Rayuwa duk irin yadda ta yi tsawo, malamai suna cewa gajeriya ce. To don haka kenan mutum ya yi ciribar rayuwar shi ta duniya kafin Allah ya anshira shi. To shi yasa Allah yake cewa irin wannan misallan, yubayyinu Allahu lakumul ayat, Allah yana bayyana muku wannan ayoyin ne la'allakum tatafakkaruna, dan ku rinka tunani. Ana son ɗan adam ya zamto yana zamna da kanshi, yana ma kanshi tunani: menene zai amfane ni a duniyata, menene zai amfane ni a lahirata? To Allah subhanahu wata'ala ka datar da mu kyawawan tunani. Alaramma, sai Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه. واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويامركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Har yanzu Allah bai gushe ba yana jawo hankalinmu. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Ibn Abbas yake cewa in ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, in ma ana kiran ku ne bisa kan aikata wani alkhairi ko ana so a hane ku bisa kan wani sharri, ɗayan biyu ne. To nan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, anfiqu min at-tayyibati ma kasabtum, ku ciyar na daga halaliyar ku abin da muka arzuta ku cikin abin da kuka samu na saye da saidawa. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, haka nan ku ciyar na daga abin da muka fitan maku shi daga cikin ƙasa, in ji Allah. Sai Allah ya ce wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun, kar ku nufaci ba da abin da yake mummuna daga cikin abin da muka yi umarni ku ba da. Wanda shi mummunan nan wanda za ku badawa, walastum bi akhirihi, ku in an ba ku shi ba masu ansa shi ba ne ba, illa an tughmidu fi, face sai dai ku anshe shi da idanu wanda suke a rumtse, a rumtse da idanu, ba ku ansa shi haka, face sai da rumtsewar idanu. Sai Allah ya ce wa'alam, ku sani, annallaha ghaniyun hamidun, Allah godadde ne kuma mawadaci ne, ko Allah mawadaci ne, Allah godadde ne. Wagga aya, ya ku ƴan uwa, Allah subhanahu wata'ala ya mana kira na musamman da ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu, ya ku masu imani ku ciyar. Ciyar wannan da Allah ya ce ayi, akwai ta wajibi kamar zakka, haƙƙi ne na Allah wanda ya wajaba a hidda. Kamar ciyar da iyali, haƙƙi ne na iyali wanda ya kamata a ba su. Kamar sadaka ta taɗawu'i wanda za a ba bayan Allah mabukata. Allah dukkaninsu gaba ɗaya sadakokin Allah ya dunkule su a nan da ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ce an fi ku ciyar. To su sadakokin nan da za ku ciyar gaba ɗaya, da zakkai da taɗawu'in da ta gidan da za ku badawa, sai Allah ya ce ku ciyar mina tayyibati, ku ciyar daga cikin halaliyar ku, ma kasabtum, abin da Allah ya arzuta ku da shi, ku ciyar na daga halak da abin da Allah ya arzuta ku da shi na saye da saidawa ku da za ku ko kuke. To Allah ya so ki in za ku badawa, Allah ya ce ku ba da halak, in ji Allah. Kenan halak ake so kowane bawa ya jajirce wajen nema, domin halak ita Allah ke ba da lada idan an ba da kyauta ko an ciyar da ita. Ita haramun idan an ba da kyauta ko an ciyar da ita, Allah bai ba da lada. Shine Allah ke gaya mana. Sai Allah ya ce wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Hakanan kuma ku ciyar na daga abin da muka fitar maku shi daga cikin ƙasa. Duk abin da yake da alaƙa da ɗiyan itace, kamar ƙwayoyin su hatsi, su dawa, su masara, cikinsu akwai zakka ta wajibi wanda ya kamata a hidda. Idan Allah ya sa mutum ya samu abin da zai hidda zakka, to wajibi ne hidda zakka a cikin abin da ya samu. Akwai abin da mutum yake iya ba da sadaka saboda Allah idan ya samu, tunda dama abin da ke cikin ƙasai wa ya baka? Allah. Shine Allah ya ce wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Haka nan daga cikin dangin samarat, kayan marmari, su ma daga ciki ana ba da sadaka. Allah ya ce ku ba da. Sai Allah ya ce to duk abin da muka can ku ba da, in za ku ba da, ku ba da mai kyau. Shine Allah ya ce wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun, kada ku nufaci ba da gurɓatacce mara kyau in za ku ba Allah. In za ku ba Allah, ku zaɓi mai kyau mutawassit, tsakatsakiya, ku ba Allah, domin shi Allah tayyibun la yaqbal illa tayyiba. Allah subhanahu wata'ala tsarkakke ne, bai san abu sai wanda yake mai tsarki, tsaftatacce ne, bai san abu sai wanda yake mai tsafta. To wannan shine kiran da Allah subhanahu wata'ala yake yi gare mu. Sai ya ce ku da kuke so ku ba Allah wanga mummuna, shin ku yanzu idan aka ɗauko abu mara kyau aka ba ku, za ku ansa? In ma za ku ansa, to za ku ansa ne tare da rumtsa idanu. Shine Allah ya ce walastum bi akhirihi, ku ba masu ansan mummunan nan ba ne in an ba ku, illa an tuhmidu fi, face sai kuna masu rumtsa idanu, insha Allah. Da haka da yawa daga cikin malamai suke cewa haramun haramun ce, halak halak ce, in za a ba Allah, a ba Allah halak.
A ba Allah halak, ka nemi halak ka ba Allah, ka nemi halak ka yi zakka, ka nemi halak ka ba iyalinka. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa alam, ku sani ya ku al'umma annan Muhammad, anna Allah, shi Allah ghaniyun, Allah mawadaci. Abun nan da ya ce ku ba da, ba shi za ku ba ba, a wanda kuke tare da su za ku ba, su zai amfani. Shi ya wadata, amma ni Allah ke so? Allah ya gode maku dangance da ya ce ku yi kunyi. Shi yasa Allah ya ce hamidun, godadde ne shi Allah, domin yana godiya dangance da abin da ya ce ku yi kuka yi, sai Allah ya gode maku. Shine wa'alamu, ku sani ya ku al'umma, annallaha, lalle shi Allah ghaniyun, mawadaci ne, kuma hamidun, Allah godadde ne. Allah ka ba mu ikon neman halak, kuma in za mu badawa, Allah ka ba mu ikon ba da halak insha Allah. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra. Shi shaytan yana yi muku alƙawalin talauci. Wa ya'murukum bil fahsha, haka nan kuma shaytan yana umarta ku da yin alfasha. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu, shi kuma Allah yana maku alƙawalin gafara daga wajen shi, wa fadlan, kuma Allah ya muku alƙawalin linka maku abin da kuka ba da. Sai Allah ya ce wallahu wasi'un alimun, Allah mawadaci ne mai yalwa, kuma alimun, masani ne dangance da abin da kuka ba da. Mi wannan aya take nufi? Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra. Ma'ana ash-shaytanu ya'idukum al-faqra, shi shaydan yana muku alƙawalin talauci. Menene alƙawalin talauci? Alƙawalin da yake muku cewa idan wa kuka ba da, badawar za ta sa ku talauci. In kun ba da, to talauci za ku. Kenan ku adana, adanawa za ta sawa arzikin naku yawaita. Shi da ma abin da shaidan ke raya ma mutum kenan, kakka ba da, domin badawa tana sawa dukiya ta rage. To tunda abin da yake sa ma dan adam kenan a cikin kanshi, cewa kada ka ba da, in ka ba da dukewa za ragewa za ta yi, kamar yadda Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra, yana muku alƙawarin talauci. To kuma inda matsalar take, wa ya'murukum bil fahsha, sai kuma ya umarce ku wannan dukiyar da kuka ki sanyawa bisa hanyar alkhairi, sai ya ja ku, ya tura ku, ya kai ku kai ta can inda ake alfashi. Haka nan ne ko? Ya ja ku ya kai ku inda ake alfasha da kuɗin, maimakon ga inda Allah ya ce ku sa su, to sai ku kisa su nan, sai ce ku karkato da su ga inda ya kamata ku sa, sai ka inda ake aikin asha za a ana ruwan kuɗi a wurin. Ko ba haka nan ba ne ba? Ana zuba kuɗi, ana zuba naira. Don me yasa? Dan saboda shedan ne ya riga ya sa mutane wasu wasun wannan abu. Nan ne wurin jin daɗin. Alhalin wurin jin daɗin yana wajen wa? Yana wajen Allah. Shi yasa sai Allah ya ce wallahu ya'idukum maghfiratan minhu. Alhalin shi ba Allah in an bashi ya'idukum maghfira, Allah ya muku alƙawarin gafara. Duk wanda ya ba Allah, to Allah subhanahu wata'ala zai gafarta masa. Gafara minhu, daga gare shi za ta zo wa Allah. Sai Allah ya ce wa fadlan, Allah ya alƙawalin kuma zai maye maku gurbin abin da kuka ba da har ya daɗa, shine falalai. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Falala Allah ce da yake ba da ta ga wanda ya so, sai Allah ya daɗa maku a cikin abin da kuke da. In kasuwa kake, ka rinka ganin haskenta. In gida kake kula da shi, ka rinka ganin hasken gida. To haka Allah yake. Sai Allah ce wallahu wasi'un alim. Shi Allah mawadaci ne, mai yalwa arziki ne, kuma masani ne dangance da abin da kuka ba da. Allah subhanahu wata'ala ne zai ranka muku. Sai Allah ya ce ni Alaramma.
يؤتي الحكمة من يشاء.
Na'am.
ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه.
Na'am.
وما للظالمين من أنصار.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, yu'til hikmata man yasha. Allah shi ke ba da hikima ga wanda ya so. Wa man yu'tal hikmata, duk wanda Allah ya ba hikima, faqad utiya khairan kathira. Hakika Allah ya bashi taskon alkhairi mai yawa. Sai Allah ya ce, wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Babu wanda suke wa'aztuwa da abin da Allah ya gayi a nan, wallahi sai ma'abuta tunani da hankali, in ji Allah. Su suke fahimtar Allah me yake nufi a nan. Malamai sun ce, ay yu'til hikmata man yasha. Allah yana datar da bawa da sani cewa ita dukiya aikin Allah ake da ita. Shine yu'til hikmata man yasha. Allah ya baka ilimi ka gane ga abin da ake da ita. Duk wanda Allah ya bashi wannan ilimin na aikin Allah, ga yadda ake aikin Allah, to hakika wannan bawa Allah ya bashi aiki alkhairi da yawa. Wama yatazakkaru ko wama yazakkaru illa ulul albab. Babu masu wa'azuwa su tuna sai ma'abuta hankali. Ya ku yan uwa, malamai suna cewa abin da ake ce ma alhikma shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ba bawa al'ilmun nafi, ilimi mai amfani, wal fahmu sahih, Allah ya ba bawa ganewa, ganewa ingantatta, wa isabatul haqq, kuma Allah ya sa bawa ya rinka gane gaskiya inda take yi. Haka nan malamai suka tayi akan abin da ake ce ma hikima. Wasu malamai suka cewa a alhikmatu hiya wada'ul umuru fi mawadi'iha. Abin da ake ce ma hikima shine komi a ɗora shi daidai inda ya dace a ɗora shi. Misali, in ba da misali na hikima, dan saboda ya zamto abin mun fahimce shi. Bari in kawo kisoshi guda biyu ko guda uku. Wala Allah wannan zai sawa mu fahimci abin da ake nufi da hikima. Wata rana, Abdullahi ɗan Umar yana wucewa cikin dokar daji. Fara'a gulaman yar'a agnaman li ahli Makka. Sai ya ga wani yaro matashi ɗan ƙarami yana kiyan dabbobi ga mutanen Makka. Ya ganye ga tarin dabbobi da yawa a gaban shi, kuma ya ga babu kowa tare da shi. To sai abin ya ba Abdullahi ɗan Umar mamaki. Sai ya tunkaro kusan shi domin ya gwada imanin shi. Da Abdullahi ɗan Umar ya zo wurin ya, sai ya ce mai, liman hadhihi al-aghnam? Ya ce wannan dabbobin na wane ne? Kawai sai ya ce mai li sayyidi, yaro ne ɗan ƙarami, ya ce na mai gidana ne. Sai ya ce mai, bi'li wahidatun min hadhihi al-aghnam wa kulli sayyidika akala hasib. Yace sai da mani ɗaya daga cikin wannan dabbobin, yaro ne ƙarami, sai da mani ɗaya, ka je ka ce ma mai gidanka kyalkeci ya ce. Yaron ya kalli Abdullahi ɗan Umar, ya kalli dabbobi, sai ya ce a yayi shiru bai magana ba. Sai Abdullahi ɗan Umar ya ce kai diba fa, innana fi mawdi'in la yarana fihi sayyiduka, muna wurin da mai gidanka bai ganin mu, babu wanda ke ganin mu. In ka saida ka ce kyalkeci ya canye, Ba abin da zai ce ma. Da ya kalli Abdullahi ɗan Umar sai ya bushe da dariya, saboda yaron Allah ya bashi hikima. Sai ce, ka ce mai gidanmu ba ya ganin mu, idan na saida ma, idza kana sayyidi la yarana fa aina Allah. Idan mai gidan namu ba ya ganin mu, to ina Allah mahalicci? Dan Allah, waye hore mu wannan yaron bai wannan? Waye hore mai ita? Allah. Menene yayi? Hikima ce. Bari in ƙara muku ɗaya. Alƙali, Allah ya saka mai da alkhairi, alƙalin sarkin Katsinan Maradi. Wata rana ina wucewa sai na ga ya wata shari'a wanda har yanzu abin na zo mani, hikima ce yayi. Wasu mata, mace ce da ɗiyarta. Matai ɗiyarta na gidan mijinta lahiya lau, take so ta kashe ma ɗiyar arme ta kai ɗiyar Makka. Ta yi, ta yi, ɗiyar ta ƙiya. Kai abin har ya kai gidan alƙali. Alƙali yayi ya raba rigimar, rigimar ta kasa. Uwar ta ja ita sai an saka mata ɗiyar. Miji na so kuma ɗiya tana mi kun ba ta son ta ina da ta Saudiya. Ta yi son ta zanna gidan mijinta. Wuri ya yi cincirundu, taro ya yi tsaro, ana ta hayaniya. Da alƙali ya rasa yadda za a yi da wannan shari'a, ya ce to bar ku gani. Ya ce miji, kana son matarka? Ya ce kana son matarka? Ya ce kewa ya kike so ta taimaka? Ce eh. Sai an saka mata ɗaya. Sai ya ce to abin da nake so da ki, ke bina. Ya ce ma uwai tashi bina, ta tashi ta tafi. Sai ya ce ma mijin kai bina. Sai mijin ya tashi. Sai ya ce ma ɗaya ke bi wanda kike so. To kun san wata bi? Sai ta bi mijinta. Yanzu shari'a ta yi ko ba ta yi ba? Wannan menene aka hikima ce. Haka ake su. Kaga ba aya ba hadisi, haka ne ko? Amma an zo da abin yadda ya kamata a zo da shi, an yi hikima. Shi yasa malamai suke cewa ai daga cikin abubuwan da ake samun hikima ana samun ta'abar mamarasa, yau da gobe. Wannan ya zo ma gobe, wannan ya zo ma, kaga ta wancan, to yau da gobe sai abin ka saba da shi. Bari in ƙara muku guda. Zamanin Annabi Sulaiman alaihi salam da shi da Annabi Dauda alaihi salam. Annabi Sulaiman ne ko? A lokacin da wasu mata biyu suke cikin daji, sai suka aje jaririn su guda biyu ƙarƙashin ici. Sai kyalkeci ya zo ya canye mi? Ya canye guda. Da kyalkeci ya canye guda, sai suka yi rububu, kowa cewa take wanda aka yi kingin nan natan. Da suka ɗauki ɗan ana ta hayaniya, sai aka kai wajen Annabi Dauda. Da aka kai ma Annabi Dauda ɗan, Annabi Dauda ta hanyar hujja sai ya ce ɗan na babban ne, da yake ta hi baki, ta hi iya ɗumi, ƙaramar ba ta da baki, sai ya ba ta ɗan. Ba ta ɗan da yake annabin Allah Sulaiman sai ya diba ya ga cewa kai, wanga hukuncin da aka yi ba bai yi ba yayi, amma a ƙara bincikawa. Ya ga yanayin matan yadda suke, guda cikin farin ciki, guda ba cikin farin ciki ba. Sai ce ku zo. Da suka zo, sai ce a miƙo mai wuƙa. A miƙo mai mi? Wuƙa. Yanzu da aka bar shi wuƙa, sai ya miƙa mu ne ce a raba mai wannan ɗan mi biyu, kowa ta ɗauki rabi domin rigimar ta ƙare. Domin rigimar ta yi mi? Yana gayin haka, ita wadda ɗan nata ne sai ta ce a'a, ka a yanka, a bar ma waccan ta yi mi? Ta yafe mata. Domin ta san idan aka bar ɗan kowane lokaci za ta ranga ganin mi ɗan nata. A lokacin Annabi Suleiman ya gane cewa kenan ɗan ta hanyar hikima ba na wannan babban ba ne, yanzu na mine ne? Na wannan ƙaramin. Sai ya an ɗan, sai ya miƙa ma mi? Ya miƙa ma wannan ƙaramin. Wannan shine Daga cikin abubuwan da malamai suke zanawa na hikima, Allah yana ba da hikima ga wanda ya so, shine yu'til hikmata man yasha. Allah ya ce yana ba da hikima ga wanda ya so. Wa man yu'tal hikmata, Allah ya ce duk wanda aka ba hikima, ɗora komi daidai inda ya dace a ɗora shi, Allah ce faqad utiya khairan kathira. Hakika wannan bawa an ba shi tasko na alkhairi mai yawa. Allah ya ce wa ma yazzakaru illa ulul albab. Ba su masu wa'aztuwa da abin da Allah ya gai face ma'abuta hankula lahiyayi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah rahma, sai Allah ya ce
An karanta. An karanta.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma anfaqtum min nafaqatin.